كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله. والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى أثرهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya da'iman wa abadan su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan maraice na wuni na huɗu, wato ranar 4 ga watan Ramadan a shekara ta 1436 na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma shine 21 ga watan 6 a shekara ta 2015 a lissafin miladiya. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu ci gaba da inda muka tsaya a fassarar wannan aya, ko gwargwadon abin da malamai suka kawo mana na a fassarar ayar da malam ya karanta, qaulullahi tabaraka wa ta'ala: huwa alladhi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitabi wa ukhra mutashabihat. Fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a ta'wilihi wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. Abin da muke tattaunawa jiya wajen bayanin mai ake nufi da al-muhkam da kuma al-mutashabih, saboda mu ƙara fahimtar abin sosai, na ku yi haƙuri mu ɗauki abin kamar muna zaune a aji, sai mu fahimci abin yadda ya kamata, tare da kawo misalai. Na fahimci da na fara kawo misalan an ɗauki fahimtar abin da ake so. So abin da zan yi yanzu insha Allah, misalai zan kawo adadi da suke magana akan menene muhkam, menene mutashabih, yadda abin in aka fahimce shi a haka sai mu karanta littafin ba tare da mun tsaya ba, insha Allah abubuwa da su bayyana. Ba ku manta ba, abin da malam ya fara bayani akai cewa za mu kalli maganar muhkam da mutashabih ne ta fuskoki uku, ko a ce za ka iya kasa su kashi uku ko huɗu. Akwai ihkam am da ihkam da kuma ihkam khas, da kuma at-tashabuhul am da at-tashabuhul khas. Abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi a cikin Alƙur'ani za ka iya kasa shi kashi uku dangane da wannan matsayi.
Kashin farko, bayanin cewa dukkan ayoyin Alƙur'ani muhkamat ne. Wannan shine Allah maɗauki gaya mana a farkon Suratu Hud: kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabir. Da kuma ɗaya matsayin ko matsaya ta biyu shine cewa Alƙur'ani baki ɗayansa daga farko har ƙarshe mutashabih ne. Shine abin da Allah maɗauki gaya mana a Suratu Zumar: Allahu alladhi nazzala ahsana alhadithi kitaban mutashabihan mathaniya, har zuwa ƙarshen aya. Mutashabihan, mutashabihan shine mai kama da juna. To malamai suka bayani kuma abin da ake nufi da ihkam ɗin can am, cewa uhkimat ayatuhu ay utqinat wa uhsinat, an kyautata ta, babu wata aya da zaka ce ba ta da daɗin ji. Gaba ɗayan Alƙur'ani an ƙawata shi, an kyautata shi, shine ma'anar ihkami ɗin. Tashabuhi kuma kamanni da juna ta ɓangaren cewa babu tufka da warwara, shine abin da ake ne wannan at-tashabuhul am. To amma abin da ya shafi at-tashabuhul khas wal ihkam al-am ay al-khas, wanda aka faɗa a wannan aya kenan da muke karantawa, huwa alladhi anzala alayka al-kitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitabi. Shine Allah wanda ya saukar maka a Alƙur'ani, wannan littafi wanda daga cikinsa akwai ayoyi da suke muhkamai. Mun yi bayanin muhkaman cewa ayoyin da bayanin su da ma'anarsu ƙuru-ƙuru take, babu rikici. Wa ukharu, a ya ce hunna ummul kitabi, wannan irin ayoyi su ne mafi yawan littafin, su ne asalin littafin, shine inda ake komawa a nemi fassarar ɗaya ɓangaren na littafin idan ya kasa bayyana. Wannan shi ake nufi da ummul kitab. Wa ukharu, wasu ayoyin kuma mutashabihatu, masu kama da juna, suna rikitarwa, ba za a iya fahimtar su sosai ba sai da wani bayani. To sai ya kawo, kafin mu je kan fa'amman ladina fi qulubihim zaygun, to mu tsaya mu fahimci wannan tashabuh al-khas da kuma at-tashabuh al-ihkam al-khas yadda yake a cikin wannan aya, inda kuna bi insha Allah yanzu. To daga cikin abin da zan ambata mana na misalan al-ihkam a cikin Alƙur'ani shine sunaye kamar as-sama'u wal ardu wan nujumu wal jibalu wad dawabu wash shajaru wad dawabu. Kun ga waɗannan kalmomi ne da ai baka buƙatar fassarar su. Duk wanda ya ji, duk Balarabe ya ji as-sama'u ya san sama, al-ardu ya san ƙasa, ko? To wannan muhkamai ne, ba sa buƙatar, ba kuma rikici, ba sa buƙatar sai an je wani wuri an nemo musu fassara. Sannan faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da ke cewa ya ayyuhal ladina, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Wannan ma muhkama ce, babu wani rikici a ciki. Ya ku ya ɗan adam, mun halicce ku daga wato namiji da mace, kuma ku sanya ku ƙasa da ƙabilu ƙabilu domin ku san, ko ƙabilu ƙabilu da ƙasashe ƙasashe domin ku san junanku. Wannan babu rikici a ciki. Haka nan ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun, shi ma muhkam ne, babu rikici a ciki. Allah sa mun fahimci nan. Waɗannan misalai ne. Sannan daga cikin su har yanzu faɗin Allah maɗauki wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba, da kuma inna ma harrama alaikum al-maitatu wad-dama, har zuwa ƙarshe. Waɗannan duka sunan su muhkamai. Mun gane wannan. Akwai wasu kuma wanda za mu ɗauki misalai na mutashabih. Zan ba mu akan matsalolin aƙida, zai fi mana dacewa da wannan zancen da muke yi. Idan kana karanta maganganun malamai dangane da wannan matsala ta al-ihkam wa tashabuh, zaka ga malaman tafsiri a littafan ulumul Qur'an da abin da suke mai da hankali a kansa, tare da cewa mabhasin ɗaya ne. Malaman ulumul Qur'an sun yi rubutu akan wannan, malaman usulul fiqh su ma sun yi maganganu akan wannan, malaman aqida sun yi maganganu akan wani, musamman ka karanta littafin at-Tadmuriyya na Malam Ibn Taymiyyah. A cikin littafin at-Tadmuriyya da ya bayani akan as-sifat wal qadar, to ya kawo wannan matsalar saboda me? Saboda maganar Allah subhanahu wata'ala yayi magana ne a nan da yake cewa fa ammal ladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a al-fitnati wa ibtigha'a ta'wilihi. Ai kun ga galibin wannan yana da alaka ne da aqida, haka ne? Saboda zayg a wajen me karkata ake nufi.
Karkata kuwa tana kasancewa ne mutum ya karkace daga hanyar daidai ya koma wata hanya wadda take ba daidai ba. Don haka zan mai da hankali akan abubuwan da suka shafi a matsalolin aƙida, ko da yake akwai misalan da za su taimaka mana akan abin da ya shafi a wato sauran abubuwa ɗin. Kun san matsalar da muka sha tattaunawa dangane da a ina Allah yake da zatinsa, ko? In an tambaye ku ina Allah yake da zatinsa, me ma'anar zati? Haƙiƙanin Allah. In an ce haƙiƙa ne, kar ka ce jiki. Yawwa, don Allah bai ce mana jiki ne da shi ba, bai ce kuma ba jiki ne da shi ba. Wannan yana cikin al'alfazul mujmala wanda ba a itlaqin su, sai dai mutum ya ce zatin Allah, tunda zatin ya zo a cikin abin nan nususin shari'a. Mun gane ko? Musamman hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To me ake nufi da zatin Allah? Shine haƙiƙanin yadda Allah yake. In an tambaye ka a ina Allah yake, me zaka ce? Allah yana sama. Dalilai akan wannan suna da yawa a cikin Alƙur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, "Ar-Rahmanu 'ala al-arshi istawa." Wurare bakwai an haɗa istiwa'i da ala da al'arsh. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, "Huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma istawa 'ala al-arsh. Inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma istawa 'ala al-arsh. Yughshi al-layla an-nahar." Wannan suratu al-A'raf. Irin wannan suna nan a cikin Alƙur'ani da yawa. A amintum man fis sama'i an yakhsifa bikum al-arda fa idha hiya tamur. Am amintum man fis sama'i an yursila alaykum hasiba. Wannan me ake nufi man fis sama'i? Allah subhanahu wa ta'ala. Ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal 'amalu salihu yarfa'u. Duk waɗannan ayoyi suna nuni zuwa ga me? Cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana sama. To, waɗanda suke bin shubuhohi ko waɗanda ba su yarda da a ce Allah yana sama ba, me suke yi? Sai su zo su samu wani nassi. Kun ga wannan yanzu, ayoyin da muka kawo misalin su yanzu, misali ne na me? Muhkamai ne ko mutashabihai? Muhkamai ne. Zancen Allah ake yi. In an ce Ar-Rahman, duk wanda ya karanta littafin Al-Qawaidul Muthla a cikin ku, in an ce Ar-Rahman suna ne na Allah, sunan Allah kuma ya tadammanu thalathata ashiya a nan, ko wato yana, ko in ce ya ƙunshi dalalat guda uku nan. Yadullu ala dhati Allahi mutabaqatan, wa yadullu ala as-sifati allati tadullu alaiha, yadullu alaiha al-lafzu tadammunan, wa yadullu ala as-sifati al-ukhra talazuman. Kun dai karanta wannan, ɗaliban ilimi daga cikin ku sun san wannan. In aka ce Ar-Rahmanu, to ana maganar zatin Allah mai rahama, don wannan Ar-Rahman suna ne gare shi. Suna kuwa dole yana da mahalli. Ar-Rahmanu alam ne a nan ga Allah subhanahu wa ta'ala, wa in kana yatadammanu sifatan, duk da ya ƙunshi sifa. Mece ce sifar da ya kunsa? Shine sifatun rahama. Allah ya sifantu da rahama. Sannan kuma daga cikin ta ɓangare na uku, wannan suna na Ar-Rahman ya ƙunshi wasu siffofin daban ta ɓangaren talazumi. Ya ƙunshi cewa yana nan da rai, domin da ba shi da rai, da ba zancen rahama ɗin. Mun gane wannan? Wannan a babin talazumi kenan. To, abin da nake so in faɗa, ba dama wani ya zo ya ce Ar-Rahmanun nan wani abu ake nufi daban ba Allah ba. To, Ar-Rahman ake nufi, zatinsa kenan ake nufi, ko? Sai ce alal arshi istawa. Ar-Rahmanu alal arshi istawa. Allah mai rahama, wanda wannan sunan ya ƙunshi da zatinsa da siffofinsa, alal arshi istawa, ya daidaita akan al'arshi. Wannan lafazi ne muhkam, baya ɗaukar wata fassara cewa Allah ake nufi da zatinsa yana sama. Kun gane wannan? Sannan kuma duk sauran ayoyin da suka zo masu kama da wannan, cewa ya halicci sama da ƙasa, thumma stawa alal arshi, damirin thumma stawa da ke cikin istawa ɗin nan, ai thumma stawa huwa alal arshi, wannan kun ga dole shi ma yana komawa ne zuwa ga Allah, wanda lalle ya tadammanu zatahu. Ashe kenan zatin Allah subhanahu wa ta'ala yana sama. Kun fahimci wannan abu? Wanda bai yarda a ce Allah yana sama ba, Me suke riko gare shi? Sai su je su kama wata aya a cikin Alkur'ani, ita ma take, sai su ce to ai gashi Allah ya ce wa huwa ma'akum aina ma kuntum, ko wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Sai su ce kenan tunda ya ce yana nan tare da ku a ko'ina, sai su ce kenan ya Allah yana tare da mutane a ko'ina, sai su ɗauki ma'anar wannan bi zatihi. Kun fahimci wannan? To wannan misali ne na mutashabihi a babin siffofin Allah subhanahu ta'ala. Tare da cewa ku riƙe wata ka'ida, sifatullahi ta'ala gaba ɗayansu iliminsu ba a babin mutashabihat suke ba. Duk abin da shafi sifatun Allah, iliminsu da ilimin ma'anarsu muhkamat ne, babu tashabuhi. Inda tashabuhi yake shine fi ilmin kaifiyya. In ana zancen yaya Allah ya siffantu da wannan siffofi, sai a ce wannan Allah ne ya san yadda ya siffantu da wannan siffofi, amma mun san ma'anar kalmomin da ya faɗa. In ya ce istiwa'i, mun gane istiwa'i. In ya ce hannu, mun gane hannu. Ya ce fuska, mun gane fuska. Ba ma haɗa ta tare da wani ko ta wani ko ta ɗan adam mu ce ta yi kama da ta ɗan adam, sai mu ce irin tasa ce da ta dace da shi, amma dai fuska ce, amma hannu ne, amma istiwa'i. Kun fahimci wannan wancan? To masu karkata a zuciyarsu daga ababin sifat sai su kawo wannan su riƙa bin wa huwa ma'akum aina ma kuntum. To wannan shine misali a wannan babi na me mutashabih. Allah ya sa mun gane wannan. A banda wannan sun akwai waɗanda misali suke cewa akwai 'yan ƙaramita. Ƙaramita, kun san ƙaramita, mabiya Hamdan Qurmut, wani daga cikin masu da'awar Ismailiya, Shi'a Ismailiya. Su 'yan batiniya ne. Kowanne abu da ka gani yana da fassara ta zahiri da fassara ta batini. Suna cewa faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab, suka ce abin da ake nufi da wannan aya tana nuni ne zuwa ga tanasukhil arwahi. Kun san su ba su yarda da tashin alkiyama ba. In Shi'a batiniya qaramita, ba Shi'a imamiyya nake faɗa ba, Shi'a su ma da wannan imamiyyan ne, amma kuma ba qaramitan, mabiya Hamdan Qurmut. Kuna jin ana faɗa da yan batiniya, ku ba su haka. To su a ra'ayinsu ba su yarda da tashin alƙiyama ba. Suna cewa duk ɗan adam in ya mutu to zai sake dawowa ne a wani shakalin daban, a wani yanayin daban. In ka mutu a mutumin kirki, sai ka dawo a wani mutumin kirki, a sake juyo ka. Shi da ake ce mai incarnation. In kuma mutum ya mutu ba shi da kirki, mutumin banza ne, sai ya dawo a wani mummunan halitta, ko Allah ya mai da shi kyanwa ko maciji ko kare ko makamancin wani. To sai suka ce in an tambaye su me hujjar ku a wannan, sai su ce gashi nan Allah ne ya faɗa kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab. Sai suka ce wannan shine dalilin su. Wannan menene? Bin mutashabihi ne, domin ma'anarsa ba zahiri take akan wannan ma'anar ba. Ai kun gane wannan. Daga cikin misalan har yanzu abin da na gaya mana ko je mun yi magana a kansa na Kiristoci da suka yi amfani da lafazin wa kalimatuhu alqaha ila Maryam, kuma suna nufin su ce Annabi Isa an halicce shi ne daga kalma, kalman nan zatin Allah ne, don haka Annabi Isa ɓangare ne na zatin Allah. Shi ma wannan ittiba'un menene? Mutashabih ne. Duk wanda ya wannan akwai zaigi, akwai karkata a zuciyarsa. Daga cikin misalan har yanzu istidlalin kafa hujjar da su Kiristoci, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa inna nahnu nuhyil mauta, da kuma faɗin Allah inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Da din da Allah madauki cewa nahnu fa'alna qumna, irin waɗannan ai Kiristoci suna amfani da shi. Me ma'anarsa wannan da Hausa? Inna nahnu nuhyil mauta, mu muke rayar da matattu. To sai Kirista suka ce to ai kun gani gashi a Qur'ani Allah ya faɗa inna mu, kenan yana nufin da shi da Annabi Isa, ma'ana Trinity dai su uku nan. Kun fahimci wannan zancen? Me yasa suka yi wannan? Saboda sun bi mutashabihi, ba su bi muhkamat ba. Da idan suna so su gane Bambancin Annabi Isa da Allah subhanahu wa ta'ala, ai Allah ya gaya mana ko cewa inna ma abin nan in huwa illa abdun an'amna alaihi wa ja'alnahu mathalan lil akhirin, Suratu Zukhruf. Shi ba wani abu ba ne illa abdun, bawa ne shi. Kaga wannan lafazin an ya fidda shi daga zaman Ubangiji. Sannan kuma dangane da Allah, mun ga mun faɗi wannan cewa mutum ya karanta qul huwallahu ahad ta ishe shi, ta warkar da shi. Nan ne zance muhkam yake, babu tashabuhi a ciki. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Waɗannan su ne muhkamat, amma abin da waɗancan suke kakkamawa, suke kama kama da shi, su ake cewa mene? Mutashabihat. Ka zo cikin wasu firak har yanzu, khawarijawa da su da mu'tazilawa suna kafa hujja da ayoyin wa'idi su kafirta musulmi. Misali, hadithin manzo Allah sallallahu da yake cewa la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, mai zina ba zai yi zina ba a yayin da yake zinan nan alhali yana da imani. Sai suka ce ashe kenan mutum yana cikin zina kafiri ne shi. Kun ga wannan shi ma ba hadisin ai ba kuru-kuru yake akan haka ba, amma su sai suka kafa hujja da shi. Don haka wannan shi ma misali ne na mutashabih a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka nan su khawarijawa dai da suke amfani da wasu lafuzza na al'amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar, maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa a faɗa wa shugaba gaskiya, ma'ana abin nan mafificin jihadi shine kalimatu haqqin inda sultanin ja'ir. Sai su yi amfani da wannan a ce idan wani shugaba ya yi wani laifi to kawai a yi khuruji a kansa. Sai su kafa hujja da irin waɗannan ɗaiɗaikun dalilai, ba su bi muhkamatin zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya magana akan da'a ga shugabanni ba. Don haka a dunkule dai, duk wata bid'a bata ginu ba sai akan bin mutashabihat da barin muhkamat. Ba lallai ya zama cewa duk bid'o'in gaba ɗayansu suna komawa ne zuwa ga mutashabihat ba. Akwai waɗanda dama an gina dalilansu ne akan hawa mujarradan, babu mazancen dalili, ballantana ya zama shubha. Amma dai babu bid'ar da ba a kafa ta akan magana bin mutashabihat ba. Allah sa kun gane. Akwai kuma wasu mutashabihat ɗin a cikin Ƙur'ani, amma a fahimta ta sunna za su iya rikitar da mutum har ya fahimci kamar tufka da warwara ce. Kamar inda Allah subhanahu ta'ala yake cewa ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. A wata wurin kuma bayan wannan ma sai ce wa in tusibhum hasanatun yaqulu hadhihi min indillah wa in tusibhum sayyi'atun yaqulu hadhihi min indik. Sai Allah ya ce qul kullun min indillah. To nan ya za ku ce nan akwai tashabuhi ko babu tashabuhi? Akwai tashabuhi, amma wannan ba hanyar musamman masu bid'a ba ne, na wajen fahimtar Qur'ani ne. A cikin malaman sunna akwai wanda za su ce to ko mutum ya rikice, alal akalla yana karantawa bai sani ba, to a nan sai ya koma wurin arrasikuna fil ilmi sai su yi masa bayani. Me ake nufi da wannan misali? Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa ma asabaka min hasanatin ko fa min Allah, duk abin da ya same ka na abin kirki to daga Allah ne, sababan wa kaunan wa khalqan shi ake nufi. Wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik, to nan sababan ake nufi, ma'ana anta alladhi sababta hadha ala nafsika, kai ka sababa wa kanka, ma'ana kai ka aikata sababin da yasa aka yi maka uquba da wannan abu. Wancan kuma da Allah madauki ke cewa wa in tusibhum hasanatun yaqulu hadhihi min indillah wa in tusibhum sayyi'atun yaqulu hadhihi min indik, wannan shi ma ai min qaulihim ne, faɗin su ne, amma da gaske ne cewa duk abin da ya same su shine Allah ba su amsa, ya ce qul kullum min indillah, da abin da ya same su mai kyau da abin da ya same su mummuna duka min indillah. To wani zai ce ya za a yi a can an ce min sayyi'atin a ce min nafsik, nan kuma a ce qul kullum min indillah da sayyi'a da hasana din. To sai a ce wannan da Allah ya ce qul kullum min indillah ana nufin khalqan wa kaunan, duka daga Allah suke. Amma wancan ana nufin mene? Sababan, ta ɓangaren sababi ku bayin Allah, abin da ya same ku mummuna ko kuka aikata, saban Allah ku ne ya jawo Allah ya ɗauke muku ruwan sama, abin da kai na zina shi ya jawo yarka aka yi da ita, makamancin waɗannan irin abubuwa.
Ma'ana laifinka shine sababin ka auka cikin irin wannan. Wannan kenan misalin da kenan. Daga cikin misalan har yanzu akwai misalai da suke da alaka da ishtirak al-lafzi, al-ishtirakul lafzi. Wannan yafi a maganar littafan fiqhu da littafan usulul fiqh da kuma littafan tafsiri. Faɗin Allah Maɗaukaki da yake cewa mata idan an sake su, ko al-mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru'in, thalathata quru'in. Malamai suka ce thalatha ɗin nan muhkam ne, amma quru'in menene? Mutashabih ne. Thalatha ba zai iya ɗaukar arba'a ba, ba zai iya ɗaukar khamsa ba. Ba wanda zai ce maka wannan thalathan ta cikin Alqur'ani, me ma'ana thalatha? Uku. To ba mai fassara maka wannan thalathan ya ce maka abin da ake nufi da ita shine a huɗu, ko ya ce maka biyu ake nufi. Dole uku take nufi. Don haka wannan misali ne na muhkam ƙuru-ƙuru a cikin Alƙur'ani. Amma ƙuru'in fa, ƙuru'i haka Allah ya faɗa, thalathata quru. To sai aka kuma ana tambayar Larabawa, me ake nufi da ƙuru'i? Ƙuru'i jam'in ƙar'i ne. Menene ƙar'i? Wasu malamai su ce abin da ake nufi da ƙar'i shine alhaid, haila. Wasu kuma malamai su ce at-tuhur, tsarki ake nufi. Wannan kuma ta mun yi magana a wannan ayar wajen tafsirin ta a Suratul Baqara a baya. Da haka ba fiqhun matsalar da mu ɗauko ba. A taƙaice dalilin saɓani a nan shine saɓani akan al-ishtirakul lafzi, akan wannan lafazi na qur, wanda wasu malaman su ce shine kaza, wannan kuma su ce shine kaza. Don haka fahimtar dai tashabuhi ana ganin sa ne ta wannan ɓangaren da ta wannan ɓangaren. In dai kun gane, insha Allah sai mu ci gaba da karanta littafin Sa'adi. An fahimta insha Allah? To mu je. Za mu tashi inda ke cewa wa ammal ihkamu wat tashabuhu al-madhkuru fi hadhihi al-aya. Amma tashabuhi, ihkami da kuma tashabuhi wanda aka ambata a wannan aya, wannan aya ta cikin Ali Imran da muke karatu a kanta. Malami ce fa innal qur'ana kama zakarahu Allah, shi alqur'ani kamar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ambace shi, to minhu ayatun muhkamatun, daga cikin sa akwai, na ga mana wannan min tabi'idiyya ce ko, akwai ayoyin da suke muhkamat ne. Inda yanzu kun gane mai ma'anar muhkamat shikenan, ko ba a fassara ba kowa san ma'anar. Ma'ana ayoyin da ma'anar su kuru-kuru take, wadihatud dalalati, gashi nan ya ce ai wadihatud dalalati, abin da suke nufi su nuna, su ilmantar, su fahimtar a bayyane yake kuru-kuru. Laisa fiha shubhatun, babu rikici, ma'ana babu shubuha, wala iskalun, babu wani rikici. Hunna, su waɗannan irin ayoyin, Ummul kitabi, su ne asalin littafi, ai asluhu alladhi yurja'u ilaihi kullu mutashabihin, shine asalin da ake mai da kowanne abu da ya rikice zuwa gare shi. Za mu zo yanzu mu shigo maganar waƙafi, a ina ake waƙafi. Fa amma alladhina fi qulubihim zaygun fayattabi'una abinan wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Za mu zo wannan abun yana da alaka da duk abin da za mu faɗa a nan. Da haka mu bi nan yanzu mu fahimce shi gwargwadon hali kafin mu je can. Yace ai asluhu alladhi yurja'u ilayhi kullu mutashabihin, asalin littafin da zuwa gare shi ne ake mai da duk wani abu da ya rikice. Nan in mun kula, malam yana karantar da mu wani abu ne, cewa ashe in kana karanta Alƙur'ani sai ka zo wani wuri baka fahimce shi ba, muna fahimta? To me za ka yi? Ko ka tambayi malamai, ko kuma in malamin ne kai za ka yi istihadi, to maimakon ka yi amfani da hankalinka ka kawo abin da Allah bai faɗa ba, ka fassara wannan abin da general abin da ka sani, ma'ana ka mai da abin zuwa ga asalin manya-manyan sanannun abubuwa. Yanzu misali, mutumin da yake so ya tsira a babin aƙidarsa dangane da cewa Allah yana sama, da ya zo yana karanta wannan ɓangaren wannan aya da muka ambata ko gefen aya cikin Suratul Mujadila, wa huwa ma'akum aina ma kuntum, wannan faɗin nan wa huwa ma'akum aina ma kuntum, in ka karanta ya kamata a ce rikici ya zo maka a zuciya cewa to a Allah kenan yana gaya mana a nan yana nan a ko'ina, bayan kuma kai ka karanta ayoyi da yawa ɗaruruwa. Malam Ibn Qayyim dalili 1000 ya tara a cikin Ijtima'ul Juyush Islamiyya ala Ghazwil Mu'attilati wal Jahmiyya, sunan littafin kenan, ya tara dalili 1000 akan cewa Allah yana sama.
Dalili daga Alƙur'ani, dalili daga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dalili daga hankali, dalili daga maganganun sahabbai da tabi'ai, dalili har daga fitra, duk ya kawo waɗannan abubuwa. Wannan mun taɓa magana a kansa. To zuwa waɗannan dalilan su ne muhkamat, ko wannan ayar guda ɗaya ita ce za ta zama muhkama ta hukunci akan wancan? Kaga kamata ya ce waɗancan masu yawan su za su yi hukunci akan wannan da aka kasa fahimtar tata ɗin, duk da cewa lafazin ma'iyya ma'a laysa zahiran wa laysa wadihan lidalalati ala al-ma'iyyati al-jismiyya. Ko ba lalle ba ne dan an ce wa huwa ma'akum aina ma kuntum sai ka zo ka ce to ma'iyyar da ake nufi a nan ma'iyya ce zatiyya, ta cewa Allah maɗauki ya ruguntsunu da wannan duniyar sun haɗe tare. Wannan ba daidai ba ne a kwatanta Allah, a siffanta Allah da wannan. Allah ya gaya mana innahu mutabayin min khalqihi, shi daban, halittarsa daban, ba cikin wannan halittar. Don haka ashe wannan abin da yake taqarrara fi aqaidina shine muhkam, shi ya kamata mu ɗauko sai mu hukunta sai mu ce to ashe kenan a nan abin da ake nufi wa huwa ma'akum aina ma kuntum bi ilmihi wa basarihi, amma bi zatihi yana can a sama yadda ya faɗa. Wannan shine dalilin da yasa Imam Malik ibn Anas rahimahullahu ta'ala yake faɗin cewa Allahu ta'ala fi sama'i wa ilmuhu fi kulli makan, wa ilmuhu fi kulli makan. Shine nafsin abin da Maliku ƙarami, shine Ibnu Abi Zaid al-Qayrawani, ya rubuta a littafinsa wa annahu ta'ala fawqa arshihi al-majid bi dhatihi, sai kawo wannan bi dhatihi. Malamai suna cewa farkon wanda ya ambaci wannan bi dhatihi shine Abubakar ibn Abi Shayba. Shi ya buƙaci ƙarin wannan bi dhatihi din wajen tafsirin wannan ayar domin a kore shubuhar wannan maganganun da yan bid'a suka fara kawowa, suna amfani da ma'iyya ɗin nan su ce ma'iyya ce zatiyya. Kun gane wannan? Malam Abubakar ibn Abi Shayba ko yaushe ne su? 235. Kun ga an daɗe yawa, 235. Da haka sai ke cewa ashe Allah subhanahu wata'ala da zatin sa yana sama, amma da ilimin sa yana nan a ko'ina. Duk inda ka je kai abu, Allah yana ganin ka, Allah yana jin ka, Allah kuma ya san me kake yi. To wannan shine wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Kun gane yanzu mun samu fassarar mutashabih daga ina? Daga muhkam. Saboda me? Mun koma zuwa gun arrasikuna fil ilmi, shine kuma halin su da za mu ji an faɗa mana. Don haka ashe kenan halin kirki, halin mutanen kirki malamai shine idan suka ci karo da ayoyi mutashabihat, me za su yi? Sai su mai da su. Shine abin da ke faɗi, allazi yurja'u ilaihi kullu mutashabihin. Ummuhat, wannan ummul kitabin su ne waɗanda ake mai da dukkan mutashabihi zuwa gare su, sai a fassara shi da su, ba a fassara su da shi ba. Inda kun gane yadda abin yake. To sai ke cewa wahiya mu'zamuhu wa aktharuhu. Waɗannan ayoyin kuma su ne mu'zami, mafi yawan a littafin Alqur'ani, kuma su ne aktharuhu, su ne dai mafi yawa. Wa sannan kuma minhu ayatun ukhra, shine ma'anar wa ukharu mutashabihatun, ay Allah ya ce ko da wasu ayoyin kuma waɗanda yake mutashabihatun, masu kama da juna, masu rikici, yaltabisu ma'anaha ala kathirin min al-adhani, ma'anarta ko ma'anarsu na rikicewa akan da yawa daga kwakwale mutane da yawa, hankulansu ba sa iya fahimta, likauni dalalatiha mujmalatan, saboda abin da suke nuni gare shi ba wadihi ba ne, mujmal ne, a dunkule yake, ko ya zama a dunkule yake kamar da muka magana wannan guri jiya, au ko kuma ya tabadaru ila ba'd al-afhami ghayru al-muradi minha, ko kuma abin da ba shi ake nufi da su ba shine abin da ya tabadaru ila ba'd al-afhami. Menene ma'anar ya tabadaru? Na ga mana wannan jiya ko ina jin ai mun karanta har wannan gurin. Duk abin da in an faɗe shi nan hankalinka zai fara tafiya, shi ake nufin alladhi yatabadaru ila dhihn. Ko yanzu idan aka ce ra'aitu asadan, na ga zaki, farkon tunanin da zaka yi, har ma zaka tambayi wanda ya maganar, a'a, ai na ka gan shi a bayan gari ko kuwa zai faɗi maganar tasa shi ma a tsorace kai ko, saboda me? Abin da yake zuwa kansa shine zakin nan da aka sani na jeji. Wannan shine alladhi yatabadaru ila dhihn min ma'ana kalimatil asad.
Idan amma ko menene ɗaya ma'anar? Kamar a ce ar-rajulu shuja'u, mutumin da yake gwarzo, namiji, namiji, namiji mai ƙarfi. In mutum ya ce ra'aitu asadan, kuma yana nufin wani ƙwaƙwaran mutum ne mai ƙarfi, ai kaga ba shi ne farko abin da zai zo kan mutum ba. To shi ne abin da ke nufi. Ma'ana dalalar wannan mutashabihat ta ɓangare biyu ne. Ko dai ya zama in lafazi mutashabihi ne, ya zama ta farko abin da yake nuna mana ne a dunkule aka faɗa, don haka yana buƙatar fassara. Ko kuma abin da yake fara zuwa kanmu wani abu ne daban, ba wannan ɗin da ake nufi ba. Kun gane wannan abin? Shine Malam Sa'adi ke nufi a nan. To sai ke cewa falhasilu, kai a dunkule dai, anna cewa minha, daga waɗannan ayoyi na Alƙur'ani, ayatun, akwai ayoyi waɗanda bayyinatun wadihatun li kulli ahadin, bayyanannu ne ƙuru-ƙuru ga kowa da kowa. Akwai wanda ko mara karatu ne ma san su. Tilka asharatun kamila. In Allah ce tilka asharatun kamila, akwai mai buƙata ya fassara maka tara ake nufi ko 11? Ba buƙata. Wannan duk jahilcin mutum inda ya san ashara, to ya san muhkama ce wannan, ba ta ɗaukar wata fassara. To sai ke cewa wa hiya al-aktharu allati yurja'u ilaiha, wannan shine mafi yawan Alqur'ani wanda ake koma zuwa gare shi. Wa minhu, a cikin kuma ayoyin ko daga cikin littafin kai, ayatun, akwai wasu ayoyin, tushkilu ala ba'dhin nasi, tana rikicewa ko tana rikitarwa akan wasu mutane. Fal wajibu fi hadha, to abin da yake wajibi a irin waɗannan, an yuradda al-mutashabihu, an yuradda al-mutashabihu, shi wannan mutashabihin a mai da shi ilal muhkam, zuwa ga muhkami. Me ma'ana a mai da shi? Akwai kalmomi guda biyu a wannan ruwan in kana karanta ko kana karanta littattafan fiqh da suke bayani ko sharhin hadisai, suna yawan wannan maganar, ko a ce raddu shay'in ila shay'in, ko kuma hamlu shay'in ala shay'in, ko a ce wannan dalilin ko ayar ko wata maganar ko kalmar a mai da ita zuwa ga wata, ma'ana a mai da ita zuwa ga wata, a fassara ta da waccan, a mai da can ɗin ne gidansu, sai a mai da ita can, sai a yi mata fahimta ta gama gari, sai a ce eh, kaza za a fassara ta ga ƴan uwanta can abin da suka ce. Ai kun ga shine ma'anar ummu. Dama uwa ai ta haifi ƴaƴa da yawa. Duk wanda kake so ka san Allah, sai ka mai da su gidansu, sai ka ce wannan da wannan da wannan dan wannan ne, ko ba haka ba? Sai a iya ƙara gane wani daga wanda gida ya fito. To haka nan waɗannan ayoyin suke, suna da ummu, shine muhkamat. Duk wanda ya samu wata aya da bai gane ba, to ya mai da ita gun yar uwarta, sai ya rufe bakinsa ya ce wallahu a'lam. Shine abin da ake nufi ya mai da ita din. An gane wannan? Ko kuma an yahmala mai al-muhkam ay al-mutashabih ala al-muhkam, ya fassara wannan mutashabih din akan wannan muhkam, ma'ana da wannan muhkam din, amma ba ya ɗauko muhkam din ya ce kai a aje aiki da shi, sai mu koma mu ɗauki mutashabih mai aiki da shi ba. Wannan shine aikin da duk yan bid'a suka yi. Da misalai za mu bayar a ce darasin mu kenan, za mu ɗauko kowace bid'a ka ga dalilin yadda aka yi ta bi mutashabihi ta karkace, kuma kowace akwai nan wuri kaza dalilin faɗa wasu rami shine kaza. Wannan ababin darasin firak da aqida zai fi fa'ida. Mu je sai ki cewa fal hasilu anna minha ayatun bayyinatun wadihatun likulli ahadin, wa hiya al-aktharu allati yurja'u ilayha, wa minhu ayatun tushkilu ala ba'd an-nas, fal wajibu fi hadha an yuradda al-mutashabihu ila al-muhkam wal khafiyyu ila al-jali. Ameda ɓoyayye wanda bai bayyana ba, a mai da shi zuwa ga aljaliyi bayyananne, sai a kalle su tare, sai a bashi fassara irin ta gidansu ta wanda suka fi shi yawa. Mun gane? Yace fa bi hadhihi at-tariqi, to ta wannan hanya ne, yusaddiqu ba'dahu ba'dan, Qur'ani sashen sa zai gaskata sashi, ba za ka samu tufka da warwara ba Alqur'ani. Amma rashin yin wannan shi ya haifar da duk 'yan bidi'a suka kasa yin wannan irin abu, su fassara abin da ba su gane ba, su ɗauki abin da suka gane su ƙyale wanda ba su gane ba. Sai suka makalkale wanda ba su gane ɗin ba, suka fidda aƙida a ciki, suka fidda dokoki, suka kafarta ma wanda bai bi su akai ba. Yanzu ku duba misali 'yan ƙur'aniyun suka zo suka ce ba su yarda da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai alƙur'ani. Alƙur'ani in ka ɗauko zaka kama su da shi, duk Abin da zaka tambaye su, ina kuka samu kaza, ina kuka samu kaza? Aya kuru-kuru a cikin Alkur'ani ya ce mana magana cewa sallar Juma'a raka'a biyu ce, sallar azahar raka'a huɗu ce, sallar la'asar huɗu ce, sallar asuba biyu, magariba nawa? Uku, isha'i huɗu. Ina zaka samu wani a cikin Alkur'ani? Ai babu ko? To duk mutumin da ya ce maka shi mabiyin Alkur'ani ne kuma sannan ba zai kawo maka wannan ba, to ka san ya rabu da Alkur'ani. Dole ne in zaka fahimci abin da Allah madauki ce ya ce wa aqimus sala, har Malam Uthaymeen yana cewa shi yasa lafazin wa aqimus sala a wanne ake sa shi, muhkamat ko mujmala? Mujmala a ko abin da mutashabih? A mutashabih yake. Malam Uthaymeen ce a mutashabih yake saboda ya taju ila tafsirin min annabi sallallahu alaihi wasallam, sai an yi maka bayani ayo adadin raka'o'i, a wanne lokaci za a yi, ya kaza ya kaza yake. Da haka wannan shi ma duk da cewa a babin ibada ne, amma mutashabih ne. Kun fahimci wannan abu? Yau don haka ashe ba zai yiwu ba mutum ya je ya fahimci Alkur'ani shi kadai ba tare da malamai ba, ba tare da komawa kuma zuwa ga hadisan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Sai ce fa bi hadhihi tariq yusaddiqu ba'dahu ba'dan, Alqur'ani sai sashen sai gaskata sashe, wala yahsulu fihi munaqadatun wala mu'aradatun, sai zama cewa ba za a samu a tufka da warwara ba ko wani sashe wa ɗaya sashen karan tsaye, ba za a samu wannan ba. Za a zama cewa Alƙur'ani ko ina daidai wa daidai yake. Wannan kuma shine ma'anar mene? Alƙur'ani babu saɓani a cikinsa, babu tufka da warwara, shine ma'anar at-tashabuhul am, ko ma'anar Allahu nazzala ahsana al-hadithi kitaban mutashabihan. Wannan ayar abin da Allah madauki ke nufi da ita cewa ayoyin Alƙur'ani menene? Gaba ɗaya sun yi kama da juna. To sun yi kama da juna ne, ai mun yi magana abin da ake nufi da kama da junan a nan ba rikici ba ne, ana nufin babu tufka da warwara. Abinda aka faɗa can haram ne a wata a suratu Al-Ma'ida, to a suratu Qul a'udhu bi rabbin nas ma inda irin wannan shi ma me aka faɗa haram ne. Ba inda Allah zai ce haram a wata sura sai ya soke kuma ya ce halal a wata sura ɗin. Wannan shi ake nufi da me? Mutashabih, tashabuhi, amma wani iri? Al'am. Wannan ko da muke kawo misalansa wani iri ne? At-tashabuh al-khas. To sai in mun bi wannan sai a samu Alqur'ani ya gaskata sashen sa, sashen sai gaskata sashe, wala yahsulu fihi munaqabatun wala mu'arada. Yace walakin an-nas anqasamu ila fariqain, amma mutane dangane da mu'amalar su da waɗannan ayoyi ko Alqur'ani da ayoyin da ya kunsa nau'i biyun nan, muhkamat da mutashabihat, in qasamu ila fariqain ko firqatain, sun kasu zuwa ga suwa ƙungiyoyi guda biyu. Ga ƙungiyar farko, marar kirkin aka fara faɗa. Sai Allah ya ce fa ammal ladhina fi qulubihim zaygun, amma waɗanda a zukatansu akwai karkata, ai mailun anil istiqamati, karkata daga wato tsayuwa akan hanya, bi an fasadat maqasiduhum, ta yadda manufofinsu suka ɓaci, wa sara qasduhum, kuma ya zama manufarsu ita ce alghayya wad-dalala, su bata bata a aikace da bata a ilmance, wan harafat qulubuhum, zukatansu suka karkace an tariqil huda war rashad, suka bata daga shiriya ta ilimi da ta aiki. To waɗannan irin mutanen masu wannan sifar, me aikin su? Allah ya ce fayattabi'una ma tashabaha minhu, sai su ta bibiyar suna bin ma tashabaha minhu, abin da yayi kama da juna din a cikin sa, mai rikicin kawai suke bi. Wani misalin da manta ban gaya mana ba su, abin da masu shubuhar abautawa waliyai, a je kabarin shehu wani a roƙe shi, ya wani ba mu lafiya, ba mu arziki, kaza da kaza. In an tambaye su sai ai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wabtaghu ilayhi alwasilata wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Ai wasila ce wannan wasila, mu tawassuli muke ba su muke roƙa ba, ai ba mu yadda da cewa su ubangiji ba ne. Ai kun gane wannan? Wannan ita ma bin menene? Bin mutashabih ne. Da an bi muhkamat, wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruka, ga sanan a wurare da yawa. Duk wanda ba Allah ba ya halatta a kira sunansa, a ce a roƙe shi zai wani abu. To idan aka ce wala tad'u min dunillahi, wane ne zai fita daga min dunillahi ne? Shehu ne za su fita? Mala'iku za su fita? Annabawa za su fita? Sahabbai za su fita? Aliyu, Hassan da Husaini da shehunai dai na waliyai na kowace matafiya za su fita daga min dunillahi? To wannan shine muhkam. Dan me zaka je ka ɗauko abin da yake Mutashabih ka ce ai tawassuli kake, tawassuli wannan ƙuruƙurun istighatha ce ko? Istighatha shine ka nemi agajin abin neman agaji ya zo ya agaje ka. In ka ce ya wane ba ni lafiya saboda ba ni lafiya, wannan ba neman agaji ba ne. Tawassuli ko ma'anarsa shine a roƙi Allah a ce ya Allah dan wane. Kaga wannan ba wannan zaka iya cewa ma tamwihi ne da rudani, ba kawai ma bin mutashabih ba. Allah kiyaye. To sai yake cewa fa amma alladhina fi qulubihim fayattabi'una ma tashabaha minhu, waɗannan suna bin abin da yayi kama kamanceceniya da juna ko mai rikici, ai ma'ana yatrukuna al-muhkama al-wadiha, suna barin abin da yake shine muhkami bayyananne kuru-kuru, wa yadhhabuna ila al-mutashabih, suna tafiya wurin ko suna riko da abin da shine mutashabih, wa ya'kisuna al-amra, suna sunkuyan lamarin, ma'ana suna yin wato suna sunkuya abin maimakon su maida mutashabih ila al-muhkam. Ai shi muka faɗa ɗazu ko? In kana son fassarar mutashabihi yanzu dai insha Allah ba buƙatar fassara mana mutashabih, kowa ya gane ko? Dan ba gane ba kuma kun ce a maimaita darasin kenan, ina ga ba sai ba za mu yi haka. Yawa mutashabih abin da yake akwai rikici a ciki, in ka zo kansa kana son fassararsa, me ya kamata ka yi? Ka mai da shi zuwa muhkam. Wannan shine hanyar daidai. To amma su waɗannan karkatattu me suke yi? Wa yakisuna al'amra, kun gani, sai su sunkuyar da lamarin, su sa abin upside down, su yi opposite na abin da aka ce a yi a can. Fa yahmiluna al-muhkama ala al-mutashabih, sai su fassara muhkam din da mutashabih. Duk yawan ayoyin da suke magana akan Allah yana sama, duk sai mutum ya zo ya aje su gaba ɗaya, sai ya zo ya ɗauki wa huwa ma'akum aina ma kuntum, ya ce ita ce dalilin sa. A kun ga wanda bai wa alqur'ani adalci ba. An fahimci abin? To wannan shine sun yi akasin abin da aka ce, sai suka ɗauki kamar su muhkamat ɗin masu yawan nan su ne ba a gane ba, sai aka zo aka fassara su, ga fassara su nan inda take a wurin mutashabiha. An gane wannan ko? Wannan kun ga shine karkata ɗin. To sai ce ina dan me suka yi haka? Ibtiga alfitnati, dan neman fitina, liman yad'unahum liqawlihim, su fitini wanda suke kiran su ɗin nan zuwa ga da'awarsu. Shine ma'anan alfitnatu liman yad'unahum liqawlihim. Ba suna da magana ba, shine wannan ra'ayin. Ai suna kiran mutane ne shi ko? To wannan kiran mutanen da suke, ai suna fitinar mutanen ne da wannan kaulin nasu, wannan ra'ayin nasu. Idan mai khawarijanci ya zo ya ce ka fita kai tawaye, ko mai yin wannan shubuhar bautar waliyan shi ma ya zo ya sa ka a wannan hanyar, ko mai kore Allah yana sama ya kawo maka wa huwa ma'akum aina ma kuntum, ya ta wa'azi a kanta, ya kira ka da mutashabih dan neman fitinar ka, ya karkatar da kai daga addini kamar da shi ya karkata. Shi da abin da malamin ke nufi. Ibtiga alfitnati fa innal mutashabiha tahsulu bihi alfitnatu, domin ku shi mutashabihi fitina takan auku da shi bi sababi listibahi alwaqi'i fihi, saboda rikicin da yake aukuwa a cikin sa. Wa illa, in ba haka ba kuwa, fal muhkamu sarihu laysa mahallan lil fitnati. Ai abin da yake muhkami kuru-kuru bayyananne ma'anarsa a bayyane take, ai ba mahallin da za a samu fitina ba ne shi. Don haka ai na ke samun fitina in an bi mutashabihi an bar muhkami. Saboda me ya ce? Li wuduhil haqqi fihi, saboda bayyanuwar gaskiya a cikin wannan muhkam din. Liman qasadahu, ko liman qasadahu, ko liman qasada ittiba'ahu, ina ga haka fi kamata ko? Liman qasadahu, ba za a ce liman qasadahu ittiba'ahu ba, sai dai liman qasada ittiba'ahu. Eh, sai a gyara ga wanda ya nufi bin sa. Duk mutumin da yake bin muhkam ai ba zai samu karkata ba. Wanda ko ya bi mutashabihi to wannan shine zai samu karkata saboda ya bi abin da ba daidai ba. Sai wabtiga a ta'awili, da kuma mun ji sababin farko na karkatar su ko? Karkatar da suka yi suka bar muhkami suka koma mutashabihi dan me? Allah ya mana dalilai biyu: ibtiga alfitnati ɗaya kenan, na biyu kuma wabtiga ta'wilihi. To yanzu mun ji fitina, mai wace fitina ake nufi? Su fitine ka a addininka, su karkatar da kai, su jefa maka shubuha, ka koma ɗan ƙungiyarsu, ɗan ra'ayinsu, ka karkace ka bar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dalilin su na biyu na yin wannan bin mutashabihi shine ibtiga a ta'wilihi, neman tawilin wannan a mutashabih din. To a nan Za mu shigo wani sabon darasin, misali ba lokacin ba zai isa ba ko? To mu shafa shi sama kaɗan, sai gobe ya zama shi da abin da za mu tattauna. Magana akan ta'awili, mu fassara iya nan ɗin inda ya faɗa. In Allah ya kai mu gobe za mu magana akan ta'awilin, me ake nufi a wannan wuri, a sauran wurare kuma a cikin istilahin malamai, kuma sannan ya za a fassara wurin mahallin waƙafi a wannan aya ɗin, tunda Allah maɗauki ya zo ya ce mana gashi nan za mu ji, sai wabtigha a ta'awilihi, dan neman tawilinsa. Za mu zo mu ji meye ma'anan tawilin. Ku yi haƙuri, ila da za ku ce tawili shine a karkata magana, sai a kamar da kuke faɗa da Hausa ko wane ya mana tawili yau. To wannan ɗin ɗaya ne daga ciki, za mu zo mu ji sauran. To amma sunan me ake nufi? Idan muka ji waɗancan ma'anonin, to za mu fi fassara wannan gurin yadda ya kamata. Da haka mu bashi akan wabti za a ta'wilihi, gobe za mu ji ta'wilihi, sai mu ji kuma me ake nufi. Allah ya subhanahu wa ta'ala ce wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, babu wanda ya san tawilinsa kuwa sai Allah. Babu wanda ya san tawilin wannan mene? Kuna gane abu? Mu ɗauko ayar daga farko da Hausa, ba na son mu ɓata lokaci mu abu ba a gane ba. Allah subhanahu wa ta'ala ke gaya mana shi ne wanda ya saukar da littafi gare ka, yake gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan littafin ya kasu kashi kashi. Minhu, daga cikinsa, wannan min na gaya tabi'idiyya ce, akwai ayoyin da suke kana karanta su ka fahimce su. Wannan ya tuna min ma wata magana daga cikin maganganun salaf. Wasu daga cikin salaf suna cewa abin da ake nufi da muhkam shine ma tanziluhu ko kuma ma ta'wiluhu tanziluhu, abin da yake ta'wilinsa shine tanzilinsa. Ta'wilin a nan suna nufin tafsir, abin da fassararsa shine tanzilin, ma'ana nassinsa shine fassarar. Kana karanta nassin kawai ka fahimta. Kun gane wannan? To wannan mafi yawan ayoyin Alqur'ani haka suke, kana karantawa zaka gane. Me yasa dama za a ɗauki Alqur'ani a baiwa wanda bai san musulunci ba, inda ya iya larabci, a ce karanta wannan, zai karanta har ya gane cewa wannan shari'a ce? Kai ba ma wai larabci ba, mutum nawa ne suka karanta Alƙur'ani fassarar turanci kuma suka shiryu? Ashe kenan ana shiryuwa. Da a ce bata ne a cikin Alƙur'ani, ba zai mutum ya karanta ba. Ashe Ƙur'ani mafi yawansa muhkam ne, tunda babban abin da ke ciki na muhkam ɗin nan bayanin akan cewa Allah shi kaɗai ne, musamman wannan abubuwan da al-usulul lati ittafaqat alaiha ar-rusul, usulun da manzanni suka haɗu akai, shine ibadatullahi wahdahu wa tasdiqur rusul. Wannan abun dole ka fahimce shi, kuma duk mai karantawa har yanzu zai fahimci babban abin da fi komai muhimmanci a Qur'ani shine mai tauhidi. To ashe idan da a ce duk mafi yawan ayoyin Alqur'ani mutashabiha ne ba muhkam ba, to ba za a samu wannan makasudin ya samu ba. To sai Allah ya madauki ke ga manzo Allah mafi yawan Alqur'ani muhkamai ne, akwai kuma ayoyin da mutashabihai ne, suna da rikici, ba kowa ke gane su ba. Amma wasu mutane da yake akwai karkata a cikin zuciyarsu, to ina so ku gane wannan. Allah subhanahu ta'ala yana zargin ashe masu bin mutashabihi, tunda har wannan magana tasa ya kawo ta ne fi siyaqi dhammi, fa amma alladhina fi qulubihim zaygun, da madihi ne ba zai kawo zaygun ba. Don haka ashe ittiba'un mutashabihi karkata ce, bata ce, ba daidai ba ne, kuma abin zargi ne ga Allah ya zargi abu. Masu bin wannan abu suna bin mutashabihi don me? Don neman fitina, su halakar da mutane, su ja su zuwa ga karkata, sannan kuma su bi tawilin wannan abu don neman kwakwaf, don neman kwakwaf, don su san haƙiƙar abin mai ake nufi. Lallan mun zo gobe mun bayani za ku fahimci me nake nufi a nan insha Allah, da wanda suke bi suka riƙe. To sai Allah subhanahu ta'ala yake cewa wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Shi wannan tawilin da suke kokowar su gano, to ai ba wanda ya san shi sai Allah. Kun fahimci abin? Sai sai warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi, masu tabbata ko masu kafa wanda suka kama ƙasa a ilimi, su kuwa suna cewa kullum min inda amanna bihi, mu mun yi imani da shi, ai dukkaninsa. Wanne kenan? Muhkam din da mutashabih, min indi rabbina, duk daga gurin ubangijinmu yake. Wa ma yadhakkaru illa ulul albabi, ai dama babu masu wa'azantuwa sai masu hankali. Ai kun gane yanzu wannan ayar abin take nufi. To in Allah ya kai mu gobe za mu ji me ake nufi da tawili, sannan kuma mahallin waƙafi. Me yasa ku ji na waƙafin nan a nan? Akwai masu cewa za a ce Wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilmi. Nan ne gurin waƙafi, waƙafin ma'ana tsayawa, sai kuma a ce yaquluna amanna bihi kullu min indi rabbina. Kun fahimci abin? Ko kuma amma isalinsa. Kun gane asalin zancen? Ma'ana kai wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah shine waƙafin masu ra'ayin farko. Masu ra'ayi na biyu kuma sai a ce wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilmi. Kun gane zancen? Wannan insha Allah shine abin da za mu zo mu tattauna akan san Allah kai mu gobe. Duka dai ba dan komai ba, dan mu ƙara fahimtar wannan aya da mai Allah subhanahu ta'ala yake nufi a cikin ta, da kuma yadda za mu yi amfani da ita mu nisanci dukkan karkata, wanda kuma dama kullum ita ce addu'ar mu, Allah subhanahu ta'ala ya nesanta mu daga kowace karkata, karkata daga Alqur'ani, karkata daga sunna, karkata daga manhajin magabata. Allah tabbatar da mu akan Alqur'ani, Allah tabbatar da mu akan sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah tabbatar da mu akan hanya ta magabata, sahabbai da tabi'ai. Allah ya biya wa kowa bukatunsa na alheri, Allah ƙara mana ilimi mai amfani, Allah ba mu damuna mai albarka, Allah ba mu zaman lafiya da natsuwa da kwanciyar hankali a ƙasar mu. Allah subhanahu wataala ya haɗa zukatanmu, ya sa son juna a tsakaninmu. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون، أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
All across ocean and